Zargin da ake mana na cewa muna karɓan kwangila a gurin Turawa ko wasu mutane, wannan ba gaskiya ba ne. Shi yaƙi da cin zarafin mata, shi cin zarafi ko a addinance babu addinin da ya goyi da bayan cin zarafi. Maza su ji tsoron Allah su daina cin zarafin mata, mata abokanan rayuwarsu ne. Sannan kuma kai a matsayinka na namiji ka zama cewa kai ma you stand against any form of gender based violence, ma'ana duk wani nau'in cin zarafi kai ma ka zama cewa baka goyon bayan wannan abin. Sunana Zainab Nasir Ahmad, kuma ni ce babbar darekta ta ƙungiyar Your Space, ƙungiyar matasa da mata masu yaƙi da cutuka masu yaɗuwa da dukkanin matsalolin da suke damun al'umma. Kuma ina fafutukar kare haƙƙin mata da matasa da yara a jihar Kano. To cin zarafi kamar a yi aikata wa mata wani abu wanda zai musu causing wani pain wanda ya shafi duka ko zagi ko kuma wata mugunta wadda za ta haifar musu da wata damuwa ko ɓacin rai ko baƙin ciki wanda yake haifar da matsaloli da yawa a rayuwarsu. Misali ya sa su faɗa damuwa ko ya sa wasu ma suna iya kashe kansu idan aka ci zarafinsu saboda girman cin zarafin da aka yi musu, saboda mataki-mataki ne. Cin zarafin da mata suka fi fuskanta shine emotional violence, wanda ake cewa cin zarafi na abin da ya shafi emotion ɗinsu, tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu, wanda za ki ga an tauye musu haƙƙi ta hana su samun access da wasu abu na ci gaban rayuwa, kamar misali a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ko siyasa ko mu'amalar yau da kullum, da za a yi musu wani abu wanda za ki ga an ƙi a ba su dama, ko kuma daga zarar sun taso za a musu wani abin da yake nau'in mugunta wanda zai hana su su ci gaba. To kusa a arewacin Najeriya zan ce shine cin zarafin da suka fuskanta, duk da akwai na duka wanda ake cewa domestic violence. Za ki ga yawanci a gidajen aure irin waɗannan abubuwan suka fi faruwa, ko kuma irin yanayin aikatau wanda ake kai yara mata aikatau, wasu gidajen ki ga ana cin zarafinsu, ko kuma na trafficking wanda wasu suna ganin kamar ba a yi amma ana yi, ana tura su garuruwa ko ƙasashe suna yin aiki wanda yake na ƙarfi, wanda kuma ana haɗa musu da duka da zagi, sannan abin da ake biyan su bai kai yanayin aikin da suke yi ba. Orange World 16 Days of Activism kwanaki ne guda 16 wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na yaƙi da cin zarafin mata a duniya gabaki ɗaya, ko kuma in ce cin zarafin jinsi. Amma yawanci aka yi maganar gender based violence, cin zarafin jinsi, an fi cin zarafin mata, shi yasa aka fi alaƙanta abin da mata. Kuma ana cewa Orange the World kamar wata kala ce ta orange ɗin wanda gabaki ɗaya take signifying cewa an fito kuma ana yaƙi da wannan cin zarafi na mata. Kuma ana yin abubuwa da ya kama daga campaign, kamar misali wayar da kan al'umma akan su guji cin zarafin mata, da kuma bibiya, misali abin da ake cewa advocacy ga mahukunta da a tabbatar da dokokin da za su magance matsalar cin zarafin mata, sannan kuma da hukunta masu aikata laifin shi cin zarafin mata. To all in all zan iya cewa wannan shine abin da Orange the World yake nufi, kuma muna cikin waɗannan kwanakin ma a halin yanzu. Zargin da ake mana na cewa muna karɓan kwangila a gurin Turawa ko wasu mutane, wannan ba gaskiya ba ne. Shi yaƙi da cin zarafin mata, shi cin zarafi ko a addinance babu addinin da ya goyi da bayan cin zarafi. To ko a addinance wannan wani abu ne mai kyau kaga cewa an yi wani kuskure, an ci zarafin wani, ka bi mishi haƙƙinsa. To ba maganar karɓo kuɗi ba ne ba ko wani abu. Kawai dai wani abu ne wanda muke ganin kamar kishin kai ne, kishin 'yan uwa mata ne. Sannan mu zama cewa mun zama muryoyinsu waɗanda ba su da murya. To wannan shi ne. Dama yawanci cin zarafin jinsin za ki ga maza ne suka fi wa mata majority a arewacin Najeriya. To kiran da za mu yi shi ne maza su ji tsoron Allah su daina cin zarafin mata, mata abokanan rayuwarsu ne. Sannan kuma kai a matsayinka na namiji ka zama cewa kai ma you stand against any form of gender based violence, ma'ana duk.
Duk wani nau'in cin zarafi, kai ma ka zama cewa baka goyon bayan wannan abin. To yana farawa ne daga kanka. In ka ce kai baka yadda ba, to kuma daga nan zaka ce bari ka faɗakar ga wasu, su ma su zama ba su yadda ba. Kar ya zama cewa wai mata kawai aka bar wa wannan abu. Kuma na ga cewa maza da yawa yanzu sun fara shigowa saboda yawan fafutukar da ake da bayanai na wayar da kai cewa ba wai abun mata ba ne kawai, ba wai feminism ba ne da wasu mutane suke ɗauka, a'a, abu ne wanda kamar yaƙi da wani abu wanda yake ba daidai ba. Kuma ko a addinance ma an ce kai yaƙi da abin da kaga cewa ba daidai ba ne ba, kuma an ba da matakan yadda za a yi yaƙin da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.